Akan me yake masa ziga?
Akan dai ko yayi aure shi suke zuzzuga haka.
To ya aka kika
Ya rabu da ke ne?
Bai rabu da ni ba.
Ƙari ake zai yi?
Eh.
To ita yarinyar me ta yi miki?
Tunanin ɗaukan ita yarinyar? Ai yana da mata. Shi mijinki, me yasa kika ɗau hucinki kika faɗa akan yarinyar?
Haka ne, to sai dai a yi min haƙuri.
A'a, me tunaninki da kika ɗau yarinyar?
Kawai dai ne mata haka ne kawai.
Da kika ɗauko yarinya, me kika yi mata?
Caka mata wuƙan na yi.
A ina kika caka mata?
Dama a ciki zan caka mata, sai ta tare, sai ne mata haka don ta matsa na saka mata a cikin. To da ta ƙara wuya sai na sa mata a ciki.
A ina kika samu wuƙar?
Saya na yi.
A ina?
A Maririn nan.
An ce baki gama biyan kuɗin wuƙar ba.
Nawa kika siya wuƙar?
Eh, 300 ce. Sai saura 100. Kuma he bayan ya gama min ya ce 100 ina cika min, na ce ai ba a nan nake ba, ya ce wai daren da na zo, na ce ai ni ba na zuwa nan kasuwa.
Wato kin ɗau lokaci ma kina shiryawa kenan, tunda har fita kika yi kika sayi wuƙa.
Ko ɗaya, ai daman na to ne kamar abu zan koma.
Me yasa kika ga cewar yarinyar ya kamata ki wa haka ga babarta ga babanta?
Kawai dai tsautsayi ne Allah ya kawo.
To siyan wuƙan da kika tafi don ki caka wa yarinyar kika tafi?
Eh, sai a bari a haka ko kuwa?
Mm?
Duk da ba a ƙarya a kotu.
Akan hakan kika tafi kika siyo wuƙan?
Mm.
To ya kika ji yanzu ga ki a hannun 'yan sanda?
Ban ji daɗi ba da Allah, ina roƙon kotu mai adalci ta min afuwa don Allah, saboda ko yaron nan na bayana, don Allah.
Me yasa kika aiwata hakan kika gudu kuma, don an ce a Jigawa aka same ki?
Sharrin sheɗan ne, sharrin sheɗan ne wallahi.
Me yasa ba kya so mijin naki ya ƙara aure?
Ina roƙon ku saboda muna cikin yanayi ne yasa kawai.
Wane irin yanayi?
Yau dai rayuwa yau da kullum ai sai Allah.
‘Ya'yanki guda nawa?
Ya takwas.
To yanzu kina so ke a yi miki afuwa amma kina nema ki kashe 'yar mutane.
To tun da ban kashe ta ba, dan Allah ina roƙon kotu mai adalci ta yi min haƙuri dan Allah, tun da ban kashe ta ba.
Idan 'yarki aka yi wa haka, ya zaki ji?
Wallahi zan ji ba daɗi, amma haƙura zan yi.
Amma da wace niyya kika cika mata wuƙar?
To na cika mata ne da niyyar dai kawai in ta mutu shi kenan.
Idan kuma bata mutu ba?
Shi kenan. Ni dai kawai na caka mata, ban sani ba.
Kashe ta zai dakatar da wancan yunƙuri da kike zargin an yi ana kimsawa na a ƙaro miki kishiya? To me yasa kika ɗauki mataki?
Kawai ku bari a ƙaddara, ku yi haƙuri, ni dai ina roƙon kotu mai adalci da ta yi min haƙuri dan Allah, ai na ji ba daɗi. Dan Allah ku yi haƙuri. Ina roƙon ku dan Allah, ko saboda yaron nan na baya, kar ku kai ni waje.
Kin san daɗin yaro?
To Eh, haka ne.
Ni uwa ce, ina zuwa. Ni mace ce, ni uwa ce.
Eh.
Na san yadda ɗa yake.
Haka ne.
Kin san daɗin yaro?
Na sani, to ki bari a
Kin san ba abin da zai iya samun ɗanki ko?
Eh, zai iya samu, Zai iya samu.
Me yasa kika wa ɗan wani? A'a, ma'ana na ba za ki ji daɗi ban aka yi wa ɗanki.
Yi za a yi Ƙaddara ce, ku yi haƙuri.
Me yasa kika yi wa wani?
To kin ga wasu alamomi ne da ke nuni da cewa mijin naki lallai zai ƙara auren?
To ba komai, ya ƙara.
A kin ga alamomi?
Eh.
Wani alamomi kika gani da har kika ɗauki wannan mataki? Yayin za a ƙara aure ana ganin alamomi.
Ban ga alamomi ba.
To wa ya gaya miki akan shi yake tirsasa mijinki ya sake aure?
Kawai dai ni kin ga wani zubin ina da magarai, an kai har da wanau ma. Wallahi in na faɗa ne saboda a nan ne za a ga kamar ina neman mafita, shi yasa kawai ɗauko wannan magana.
So, Hajiya, bari in tambaye ki.
Ni dai na roƙe ku kawai dai.
Waɗannan rauhanan su ne suka sa ki kika aikata abin da kika aikata, yanzu kuma kika gane cewar rauhanan ne ko kuwa dai? Yi mana bayani.
Ni ina da su dai, amma to ban san in na ce haka ne yanzu in na faɗa ai za ku ga kamar dai ina neman mafita ne.
Shi ne na ce lokacin da kika aikata haka.
Ba za ku yarda ba.
A jawabanki na baya kin ce da kin so ki caka mata a wani ɓangare, sai kika ga ta ƙare, sai kika caka mata a ciki.
A cikin dama zan caka mata sai ta ƙare.
To kamar su ruhanan ne suke baki umarnin ga inda za ki caka?
A'a, ni ba ruhanai ba, in na ce ruhanai ma ai za ku ce ƙarya ne.
Idan da kin samu nasarar kashe ta, ya za ki da
It's okay, abeg. Ina zuwa.
To ni ma da sai a kashe ni, amma tun da ban kashe ta ba yanzu.
Abdul.